أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala bisa waɗannan ni'imomi da Allah ya ni'imtar da musu, ni'imar musulunci, ni'imar sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna ƙara godiya wa ɗan uwa Farfesa Mansur Isa Yalwa bisa wannan darasi da ya gabatar a wannan lokaci. Tabbas waɗannan ayoyi da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da waɗannan misalsalu da malam ya bamu izna ne ga dukkan mai hankali. Shi addini ana yin sa ne domin a samu tsira a gaban Allah ranar alkiyama. Kar ka riƙe wani sashi ka yi watsi da wani sashi. Allah bai aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da wannan shari'a mai albarka ba sai don tausayi da rahama ga bayinsa. Duk abin da ka ji an ce Allah ya ce, rahama ce tattare da wannan abu. Duk abin da ka ji an ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, rahamar Allah ne tattare da wannan abu. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aike ka zuwa ga mutanenka ba, ga al'ummarka ba, sai don jin kai ga talikai baki ɗaya. Inda za a tambaye ka meye dalilin da ya sa Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga wannan al'ummar, in ka ce don tausayinsu da ya ji kaci. Annabi da kansa yakan ce, ana nabiyyun rahama, ni annabin rahama ne. Ka kalli addini a matsayin rahama da jin kai. Kalamin da malam ya ambata suna da tasiri sosai, kuma yana da kyau wannan darasi kowa ya ɗauke shi, ya zauna ya bibiye shi a natse wallahi. Wato ni na jima game da al'amarin malamai. Tsarin da Allah ya yi ya bayar wajen shiryas da bayi shine turo musu annabawa da manzanni. Manzo na farko Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Da ana tafiya gangariyar tafiya, sai abubuwa suka cakuɗe, shirka ya fantsama. Allah sai ya ɗaga Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, ya ce ya kirayi mutane zuwa ga abin da yake tauhidi da shirya. Annabi Nuhu ya yi. Tun da aka tada Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, Allah ya ce thumma arsalna rusulana tataran. Allah ce sai muka yi ta aiko manzanni on and on. Wannan na mutuwa sai a tada wannan, wannan na mutuwa. Akwai alƙarya ɗaya da ake tura mata manzanni uku. Wannan Ashabul ƙarya, manzanni biyu aka tura. Allah ya ce fa'azzazna bi thalithin, aka ƙaro musu na uku a cikin wannan alƙarya. Lokacin da manzanci ya iso kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah sai ya ce to ya tike.
Hijirarsa kawai yanzu shekara 1446. To tun yana raye Allah ya ce to manzanci an rufe ƙofarsa, har tashin duniya ba da a sake aiko manzo ba, har tashin duniya ba za a sake aiko wani annabi ba. Waye zai ci gaba da aikin? Annabi ya ce malamai. Tun daga kan Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya wajabta a yi imani, a yi addini, a kaɗaita shi da bauta. Amma daga kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka ce an rufe turo wani manzo ko annabi. To aikin wa zai ci gaba da shi? Allah ya ce malamai da su ci gaba. An ci gaba ko ba a ci gaba ba? Ana yaɗa shi ko ba a yaɗa shi? Kawai idan aka ce waɗannan bayin Allah wannan shine aikinsu, ya kai a jinjina musu ko bai kai ba? Tun daga rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da tabi'ai, atba'u tabi'ina, gaba ɗaya kafin hijira ta rufe shekara 300 duk sun bar duniya. Jama'a, muna fahimta? Sahabban Annabi sun ƙare, tabi'ai da suka biyo su sun ƙare, atba'u tabi'in sun ƙare, ba alƙurunul mufaddala ba. To duka kafin hijirarsa ta kai shekara 300 duk ba sa duniya. Shekara dubun nan da aka yi ana addini, malamai ke riƙe da abun. Duk girman Difa, in ka ga mutum ya karanta Alkur'ani, malami ne ya koya mishi. In ka ga mutum ya yi ƙiyamun laili, malami ne ya koya mishi. In ka ga mutum ya yi alwala, malami ne ya koya mishi. Idan mace ta yi wankan haila, malami ne ya koya mata. In an yi wankan janaba, malamai ne suka koyar. Don Allah, sun yi aiki ko ba su yi aiki ba? Ba dai wani annabi, wannan dai malaman da kake kallon su banzayen, ba annabin da zai koya maka yanzu. Su ɗin ne, su ɗin ne. Don Allah, abin girmamawa ne ko ba abin girmamawa ba ne? Ka duba girman garinku, duk wadda kaga yana sallah ba annabi ne ya koya mai sallan ba. Abinda annabin ya koyar aka rubuce shi, kai dai ka san kai ba za ka ɗauko littafin ka karanta ka yi ba, ɗauka za a yi a karanta a koya ma yadda aka yi. Duk masallatan nan da ake sallah ake hudubobi, duk wadda ka ga na sallah, malamai ne suka koya mishi. Duk wadda ka gana azumi, malamai ne suka koya mishi. Duk miliyoyin alhazan garinku duk duniya sama da shekara 1000, duk wadda ya je aikin haji, malami ne ya koya mai aikin haji. Duk wadda ya je umra, malamai ne suka koya mishi yadda ake umra. Don Allah, suna da kima ko ba su da kima? Sannan ku sani, malamai ba annabawa ba ne. Suna daidai, suna kuskure, suna yin daidai, suna kuskure. Malami zai iya samun zalla. To amma ka dubi abin da ya tsayu da shi na alkhairi kan kai abin da kake kallo tattare da shi. Sannan cikin wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-ulama warasatul anbiya, sai ce wa innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman. Annabi ya ce malamai su ne magada annabawa. Annabawa, Annabi ya ce ba su gadar da dinari ko dirhami ba, innama warrathul ilma. Sai ya kange, maimakon a ce ba su gadar da dukiya ba, dun dinari ba, ba su gadar da kaza ba, kawai sai ya kange ya ce abin da suka gadar ilimi. Har alkiyama ta tsaya, baran da za a ce 'yan siyasa su ne magada annabawa, kuma baran da za a ce manoma su ne magada annabawa, kuma baran da za a ce 'yan masunta su ne magada annabawa. Su dai malaman nan su ne magada, ko kana so ko baka so. Illa iyakaci ka duba wadda bai ma baka ce baya ciki, amma dai dole ka nuna wani kuma ka ce yana ciki. Jama'a, mun fahimta? Haka ne. Saboda haka mutane ne da Allah ya musu daraja. Saboda haka al'amuran al'umma, addinin al'umma, dole ka yarda cewa ana karantar da tauhidi, dole ka yarda cewa ana karantar da sunna, dole ka yarda cewa ana karantar da duk Abin da ya shafi duniyar mutane da lahirar mutane kuma su ne suke yi. Ko da kana kallon mutanen banzan ne, sai dai wadda shi bai maka ba ka ce shi na banza ne. To amma dai dole kuma ka nuna wani ka ce shi yana cikin na ƙwarai din, domin babu dama a ce to yau magadan annabawa sun kare. Jama'a, mun fahimta? To shi mai hankali kullum yakan auna abubuwa alal akalli da hankalin da Allah ya bashi domin tantance abin da zai amfanar da shi daga abin da zai cutar da shi. Allah ya saka wa Prof da alkhairi, Allah ya ƙara ma rayuwarka da zurriyarka albarka. Abu na biyu shine dalilin da ya sa Allah ya halicce mu dukanmu shine don mu kaɗaita shi da bauta. Kar ka dinga manta wannan dare da rana. Dalilin zuwanka duniya shine don ka kaɗaita Allah da bauta. Bauta ma Allah shi kaɗai shine dalilin da yasa Allah ya halicce ka. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ba mu halicci aljanu da mutane ba sai don su bauta mana. Allah ya ce ba abin da muke buƙata a gunsu ta kowace fiska. Kaɗaita Allah da bauta shine dalilin da yasa Allah ya halicce ka. Annabi ya gaya wa Mu'az, wa haqqullahi alal ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Kar ka tafi kabari, kar ka tafi kabari baka tsai da wannan hakki da aka halicce ka don shi ba. Ka shirya, ka sani cewa dalilin da ya sa Allah ya ƙirƙiri halittarka shine don ka kaɗaita shi da bauta. Duk harkokin da kake yi a rayuwa, wannan ribar kafa ce. Manufar da ta sa Allah ya halicce ka shine don ka kaɗaita shi da bauta. Noma ribar kafa ne, kiwo ribar kafa ne, aikin ofis ɗinka ribar kafa ne, sana'arka ribar kafa ne. Duka waɗannan ba su ne dalilin zuwanka duniya ba. To kar ka yadda ka fifita su akan addininka. Kar ka fifita su akan addininka. Abu na biyu, ka sani imani, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce yana tsufa, yana koɗewa yadda tufa take koɗewa. Domin imani yana ƙaruwa, yana raguwa, yana hawa, yana sauka. Kyawawan ayyuka suna haɓaka imani, sannan saɓon Allah da munanan ayyuka suna tauye imanin bawa. Ka tsaya, ka tsare imaninka, ka kiyaye duk wani aiki da aka ce zai ƙara imaninka, sannan ka kauce ma duk abin da aka ce zai tauye mai imani. Yana daga cikin rahamar Allah, imani da Allah ya nufe ka da shi, ya yarje maka da dukkan rukunansa. Mala'ika Jibril ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da imani, ya ambata mishi waɗannan rukunai guda shida. Imani kariya ne. Idan ba imani, mutum yakan yi rayuwa ne kamar dabba. Idan mutum bai yi imani ba, ba za ka iya bambance rayuwarsa da rayuwar tumakinsa ba. Ba za ka iya bambance tsakanin rayuwarsa da rayuwar dabbobinsa ba. Imani shi ke seti wa ɗan adam, ya daidaita shi, ya zan mutum mai karamci, ya zan mutum mai daraja. Ka duba mutanen Fir'auna, waɗannan bokaye da aka yi amfani da su wajen ƙalubalantan Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin suna cikin kafirci. Ka bibiyi Alkur'ani, ka dinga jin irin lafuzan bakinsu. Idan aka ce kaza kaza kaza, sai su ce a inna lana la'ajaran in kunna nahnul galibin. Akwai wani abu da za a bamu in mun yi nasara? Ka dinga bibiyan abin da suka faɗa. Lokacin kuma da suka yi imani, suka ce amanna bi rabbil alamin, amanna bi rabbi Musa wa Harun. Ka koma ka bibi hatta kalmomin da suke amfani da shi sai ya canza. Maganar su sai ta canza, tsarin zancen sai ya canza. Idan ka ji maganganun da suke yi kafin imani, ka kuma zo ka bibiyi maganganun da suka yi bayan imani, ai maganan ba wani ne ya koya musu ba. Kawai karɓan imanin Sai ya canza rayuwarsu. Wani lokaci Fir'auna ya ce musu, "Amantum lahu qabla an adina lakum?" Ya ce, "Yanzu kwa ba da gaskiya da shi kafin na baku izini? Innahu lakabirukum alladhi allamakum sihir." Ya ce, "Na gane, shine babban ku da yake koya muku sihiri." Maganan akwai wauta a ciki ko babu? Mutanenka ne. Wannan mutumin, kasan lokacin da ya shigo gari. Saboda haka sai ya fara magana. Malam, yadda ka zancen nan haka, duk wadda bai yi imani ba, kar ka kalli girmansa da abun da ya sani a duniya. In zai yi magana haka zaka dinga jin bambara kwai. La uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wa la usallibannakum fi judu'in naqli wa la ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Yace to zan sassare hannayenku a saɓe, a sare kafan dama, a yanke hannun hagu. Saboda haka mutum ba zai taɓa rayuwa yadda zai amfani rayuwarsa ba. Zan tsire ku. Ƙalu, sai suka ce mishi, la dayr. Suka ce mishi babu matsala. To ka duba irin yanzu maganansu da zantuttukansu. A Suratu Taha suka ce mishi, lan nu'thiraka ala ma ja'ana min albayyinati wallazi fatarana. Suka ce mishi, faqdi ma anta qad. Ka dubi da yadda suka kamba mashi, suke tsoronsa, suke kururuta al'amarinsa. Da fa ko wani aiki da suke kalu bi izzati fir'auna. Yanzu Fir'auna ne suke ce mishi, yanzu suke ce mishi, faqdi ma anta qad. Duk abin da kaga dama ka yi, innama taqdi hadhihi alhayat ad-dunya. Iya matakin da zaka iya yi shine ka karar da rayuwar duniyar mu. Dan ka kashe mutum, zaka bi shi lahira ka ce a mishi wani abu ne? So imani jama'a haka yake seti. Shi yasa da Allah ya zo buga misalin masu imani da wadda ba su yi ba, sai ya ce, afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahada amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Shi wadda bai yi imani ba, kansa a kife yake, duk abin da za a gani baya gani. Wadda ya yi imani yake kan shirya, kansa a ɗage yake. Aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas kaman masaluhu fi zulumati laysa bikarijin minha. Allah ya ce misalin, ya ce sa daidaita. Aw man kana maitan, wadda yake mace shine ba addini, ba addini ba imani, gawa ne, macecce ne, rayuwarsa ba ta da amfani. Afa naj'alul muslimina kal mujrimin. Ga sunan da yawa a cikin Alkur'ani. Saboda haka ka yi maintaining imaninka. Imaninka shi yake haska maka abubuwa, ka je ka rarrabe su, ka gane ina ya kamata ka yi, ina ne bai kamata ka yi ba. Daga inda ka yi watsi da addininka, daga inda ka yi watsi da imaninka, to shi kenan za ka zo ka wayi rayuwa inda za a ma jarrabawa a ce ka bambance kanka da dabba, ba za ka bambance ba. Ga wurare da yawa Allah na ambaton haka. Walaqad zara'ana ko li jahannama kathiran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yubsiruna biha, sai la yasma'una biha, ulaika kal an'am Bal hum adall.
bal hum adall.
Al an'am ai su ne dabbobin gida. So ka je ka tsaya ka kalli rayuwar ɗan duniya. Abinci dai tinkiya ma tana nema. Idan ta matsu kuma takan iya sa bakinta a abincin ana dukanta tana ci. Dabbobi suna saduwa ko ba saduwa? Suna saduwa ko ba saduwa? Suna aihuwa ko ba su aihuwa? Suna cin abinci ko ba su ci? Ka je ka bambance. To wadda ya yi imani, to jama'a, wallahi an shar'anta mana addini ne don a ɗora mu a layi. Daga lokacin da ka ce ba ruwanka da addini, to kamar ka sa kanka ne a matsala. Wani hadisin Abu Sa'id al-Khudri, al-Imam al-Bukhari ya fidda shi, Annabi ya ce misalin abin da aka aiko ni da shi na ilimi da shari'a, ya ba da misalin waje mai ni'ima, waje mai damshi, yadda ake shuke-shuke, a ci, a sha, a samu abinci, a shayar da dabbobi. Da ya zo ɓangaren kan wadda bai daga kai ya kalli imani ba, Annabi sai ya ce kamar wadda yake rayuwa ne a sahara, Wadda yake rayuwa a fako inda ruwa baya fita, inda shuka baya fita. Saboda haka duk lokacin da ka ga mutum wajen addini, to kullum in ana maka maganan addini, ka dinga ɗauka ana maka magana ne akan rayuwarka. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Allah sai ya ambaci wannan wahayi da yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin ruhi, rai, domin in ba addini to babu rayuwa. So da kar ka ɗauka wani abu ne baƙo da za ka ce sai ka gama ka za ka yi, duk abin da za ka yi yana ciki. Yana daga cikin kuma abin da ya cutar da mutanenmu, wani mummunan tunani da suke ma addini, shine sukan ɗauki addini wata harka ce ta lahira. Saboda haka sai su ɗauka duniyarsu ba su bukatan addini. Saboda haka mutum sai zai yi maganar lahira ne tukunna zai shigar da addini. Yanzu a Ƙur'ani ai akwai suratul Talaq. Shi shikan a lahira ake yi? Ba za a koya maka yadda za ka yi shi a duniya ba ne? Babu maganan kasuwa a cikin Alƙur'ani? Komai gashi nan. Saboda haka rashin wayewa ne ka ɗauka wai kai tun da rayuwar duniya za ka yi baka da bukatan addini, za ka shiga matsala. Ka bibiyi abubuwa, yarjejeniya akan bashi, in za a ci bashi, Allah ya yi tsarin yadda za a tsare dukiyar mai dukiya da yadda wadda ya ci bashi zai dawo da dukiya ba tare da tangarɗa ba. Shi ma bashin sai an je lahira a yi ne? Saboda haka rayuwarka gaba ɗaya addini ne. Rayuwarka gaba ɗaya addini ne. Saboda haka fahimtarka ga addini, neman ilimin addini, wannan shi zai raya maka rayuwarka. Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Allah ya ce ku amsa ma Allah, ku amsa wa manzonsa da zaran ya kiraye ku kan abin da zai inganta muku rayuwarku. Duk abin da aka ce maka addini ne, to shine rayuwarka. Duk abin da aka ce addini ne, shine rayuwarka. Babu inda za ka sa ƙafa ɗaya a waje a ce gun babu addini, babu musulunci a gun. Saboda haka mu riƙe addini da kyau, mu riƙe addini da kyau, mu tashi mu nemi ilimin addini, mu kuma fahimci addini wayewa ce ta har abada, wayewa ce ta har abada. Ba ran da mai addini za a ce ba wayayye ba ne. In kuma kaga kana kallon mai addini bai waye ba, to ka samu matsala ne. Kamar maras lafiya ne, in ya sa abinci a bakin shi sai ya ji ɗaci. Abincin ne yake da ɗaci ko bakinsa ne yake da ɗaci? Bakinsa ne. Matsalar daga shi ne, ba daga abincin ba ne. Saboda haka babu yadda za a yi ka fahimci addininka kuma a ce wai ka koma baya, ba zai yiwu ba. Shi ne zai rarrabe maka me ya kamata, me bai kamata ba, me ya dace, me bai dace ba, menene matsayin wane, me matsayin wane, yaya za ka yi kaza, yaya za ka kauce wa kaza. Wannan addini kadai zai dora ka. Kuma dole ka yadda cewa babu wani mai ilimin duniya ko shi waye da ya isa ya iya shirya maka rayuwa yadda Allah zai shirya maka. Ba zai yiwu ba. Saboda ka waɗanda suke tunanin ai addini a da ne, irin na mutanen da ne ba na yanzu ba, abinda suka jahilta, inda mutane ne suka shirya addinin, to sai a ce eh, sun shirya ne irin lokacinsu. Addini fa Allah ne ya tsara shi. Shi Allah bai san zamanin ku ba ne? Ya sani. Duk abin da ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ba shi ne ta hanyar wahayi. Saboda haka addini shine rayuwarku. Laqad anzalna ilaikum kitaban fihi dhikrukum. Abu na ƙarshe shine tsayuwa da jajircewa akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk hanyar da ka bi, in baka bi tafarkin Annabi ba, za ka bata. Shine annabinmu, shi aka wajabta mana mu yi koyi da shi. Shi yasa Ahlus Sunna suka yarda za su bauta ma Allah, za su yi addini bisa hasken Alƙur'ani da sunna akan fahimtar magabata na ƙwarai. Duk yadda za ka fahimci wata aya ka gane, ai ba.
Ba za ka iya fin fahimtar sama da abin da sahabban Annabi suka fahimta ba. So da ka riƙe sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya zo a shari'a, ko ya maka daɗi ko bai maka daɗi ba, shine mai daɗin. Ko ya maka daɗi ko bai maka daɗi ba, shine mai daɗin. Domin Allah ba zai tsara maka wani abu a rayuwa ba sai abin da yake alkhairi ne gare ka. Amma shi wannan alkhairin tabbas zai iya zuwa ka ji shi ya maka ko bai maka ba. Wani lokaci da Annabi ya nemi shawaran sahabbansa game da Badar, an fita domin attacking Abu Sufyan, sai ya rikide ya koma yaƙi. Wa idh ya'idukumullahu ihda ta'ifatayn annaha lakum, sai Allah ce wa tawadduna anna ghayra dhati shaukati takunu lakum. Ai ko malami kaga mutane suna zagi, ya faɗi fatawa ce wacce bata musu daɗi ba, iyakacinta kenan. Wani abu ne wadda to wannan kuma haka addini yake. Wata rana lokacin da aka saukar da ayoyin ƙarshen Suratul Bakara, lillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukfuhu yuhasibukum bihi Allah fayaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah ya ce duk abin da ke cikin sammai da ƙasai na Allah ne. Wa in tubudu ma fi anfusikum, idan kun bayyanar da abin da ke cikin ranku, aw tukfuhu, ko kuka ɓoye, yuhasibukum bihi Allah, Allah zai muku hisabi akai. Abinda ayar take nufi, inda zaka ga wata mata ta wuce sai ka ce kai, Allah ya ce to sai an yi kes. Ko ka bayyanar ko ka ɓoye, to akwai hukunci a kansa. Fashtadda zalika ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hakan sai ya tsananta, hukuncin sai suka ji ya musu tsauri. Fa'atau rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Summa baraku ala rukab, suka gurfana a gaban Annabi. Fakalu, suka ce ya Rasulallah, kullifna min al'amali ma nutiq. Suka ce an ɗora mana ayyuka waɗanda da mu iya. Allah ya kawo hukunce-hukunce wadda duka mun rungume su muna yi: as-salatu was-siyamu wal jihad was sadaka. Muna sallah, muna azumi, muna sadaka, muna jihadi, duka abin da Allah ya ɗora mana ya kallafa mana muna yi. Suka ce to amma akwai wata aya da ta sauka aka saukar maka. Suka ce ba da mu iya aiki da ita ba. Abu Hurairah ya ce suna faɗan haka sai suka ga fiskar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza. Annabi sai ce musu wace aya ce? Sai suka ce lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, zuwa ƙarshen aya. Sai ce aturiduna an taqulu kama qala ahlul kitabaini min qablikum sami'na wa asaina. Annabi ya ce yanzu kun zo ne ku gaya mun irin abin da Ahlul kitabi suka faɗa ma Annabi Musa, mun ji ba da mu yi aiki da shi ba. Yanzu Allah ya saukar da hukunci open, ku fito ku ce ba da ku iya aiki da shi ba. Qulu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Yace ku ce mun ji mun bi Allah, muna neman gafara akan wannan magana da muka yi, makoma gare ka take. Abu Hurairah ya ce shikenan aka fantsama, kowa kaga mu da shi musulmi yana tafiya yana sami'ina wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Mace tana girki tana sami'ina wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Mutum yana kan abin hawansa yana sami'ina wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Allah sai saukar da amanar rasulu bima unzila ilaihi, waccar dokan sai aka soke ta. Jama'a mun fahimta? Yi ma Allah da'a shine kai samun mafita a gunka. Saboda kar ka ji wani abu ya ma tsauri don bai ma daɗi ba, wannan a ce kai kullum addini, kullum addini, abinda kake so zaka dinga ji. A'a, baka shirya ba. Na sha faɗa, nakan ce fa ayoyin nan da tafsiran nan da kake gani, shi ma mai tafsirin kawai matsewa yake yi. Wata ayar in ta zo, kai kanka kana fassara ta, kasan da kai take yi. To ya da ai mai sauraro ba da ai da shi ba. Ai Allah ya saukar ne don du a gyara mu, du a gyara mu.
Saboda haka inda ka ji matsalar ka take, ka gyara. Inda wannan ya ji matsalar take, ya gyara. Duk abin da ka ji bai maka ba, to ana bin Allah ne, kana so ko baka so, ya ma daɗi ko bai ma daɗi ba. Wannan shine hakikan bauta. Ka sallama wa Allah, ka sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. ‘Yan uwa masu albarka, rayuwa tana ta tafiya, lokaci yana ta ƙurewa, abubuwa suna shuɗewa. Ya kamata mu yi makanmu faɗan tanatsu. Ka zauna ka yi nasiha wa kanka, ka zauna ka yi nasiha ma kanka, ka zauna ka yi nasiha ma kanka. Ka kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Kaɗaita Allah da bauta shine manufar da ya sa Allah ya halicce ka. Ka tsaya akan turba na imani, ka yi aiki, aikin da zai haɓaka imaninka. Ka kauce ma ayyukan da za su tauye maka imaninka. Ka tsaya akan turba ta sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya muku albarka, Allah ya ma zurriyarku albarka, Allah ya ƙara albarka a cikin ƙasashenmu da al'amuranmu baki ɗaya. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.